A cikin watan Yuli, wani ɗalibi mai neman ƙwarewa a aikin malanta, Aminu Kano, ya rubuta littafinsa na farko mai suna Kano Under the Hammer of Native Autocracy, wato Kano ƙarƙashin zaluncin mulkin kama-karya na sarakuna. A cikin littafin ya yi kace-kace da Sarkin Kano Abdullahi Bayero da ɗansa Ciroma Muhammadu Sanusi da ma sauran masu sarauta a Kano. Ma'aji da alƙali, waɗanda duk 'yan uwansa ne na jini, su kaɗai ne bai ragargaza ba a cikin wannan littafin. Shi wannan matashi mai shekaru 21, dama akuyarsa ta rigaya ta yi kuka kan adawa da masu sarauta. Domin kuwa a shekararsa ta ƙarshe a kwaleji, lokacin da sarakunan Arewa suka je taron Kaduna, aka sa 'yan makaranta su yi musu wasan kwaikwayo, sai ya gabatar da wani wasa mai suna Gudumar Dukan NN Kano. Wannan ne ya sa Sarki Bayero ya ce in ya fita kwaleji kar a kuskura a turo shi Kano, domin ba zai iya ɗaukarsa aiki ba. Amma ko da yake shi bai faɗa ba, ana zargin ya rubuta wannan littafin ne saboda bayan rasuwar alƙalin alƙalan Kano, Sarki Bayero ya ƙi amincewa Muhutun alƙalin, mahaifin Aminu Kano, Malam Yusufu, ya maye gurbinsa, saboda shi baya biyayya ga ra'ayin sarkin.